Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku ta nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 90. Ta yi murmushi ta shafi kumatun Nana ta ce, "Allah da gaske jikinki da zafi." Ta sake taɓa wuyan Nana, nan ma ta ji rau, don haka ta ba wa Nana magani kafin ta kashe musu hasken ɗakin ta ce, "Mu kwanta ko?" Kwanciya Anti Aisha ta yi, Nana ta sake shigewa jikinta. Anti Aisha ta yi dariya ta ce, "Ikon Allah, ba fa guduwa zan yi in barki ba." Suka sa dariya. A rannan haka suka kwana, Nana ta ƙi barin Anti Aisha sakat, ko yaya Anti Aisha ta motsa sai Nana ta sake ƙanƙame ta. To ba sauraron mu nima abin ya bani dariya. To washe gari wajen misalin ƙarfe 11 na safe suka nufi airport. Idan ka ga Nana sai ka yi tunanin dama 'yan London ɗin ce, domin wani shiga ta yi riga da wando wanda iyakacin wandon ƙwaurin ƙafa kuma ya ɗan kama. Ga wata riga iyakacin taguwa ta ɗan buɗe, bi ma'ana daga ƙasar rigar plain ne, ga wani glass ta sa, no respect. Gaskiya Nana ta gama haɗuwa. Anti Aisha kuma ta yi shigar after dress daga ciki, ita ma ta saka wando mai matsewa daga ƙasa, ita ma glass ɗin ta saka irin na Nana. Suka naɗe kansu da irin wannan ɗan kwalayen irin na Makka. Iya haɗuwa dai sun haɗu. Haidar shi ma har da glass sai walwali suke a airport ɗin. Nana na ta zuba musu hotuna. Anti Aisha ta ce, "Ina jin dai Rukayya so take jirgin nan ya ɗaga banda mu." Da sauri Nana ta juya hoton da take musu ita da Haidar ta ce, "Me yasa kika ce anti haka anti?" Aisha ta ce, "Ba dole in ce haka ba Nana, ƙarfe nawa jirgin nan zai tashi? Amma na kira wayarta ba ta ɗauka." Nana ta yi narai-narai da ido ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Suna nan zaune Anti Aisha tana waya da Yaya Ahmad, sai ga Anti Rukayya nan da ƙaninta Safwan sun ƙaraso. Ai da gudu Nana ta ƙarasa ta rungume Anti Rukayya tana faɗin, "Alhamdulillahi anti, dama ke kaɗai muke jira." Lakace mata hanci Anti Rukayya ta yi tana cewa, "Na san Ummu Haidar ta shaƙa iya shaƙa." Dariya Nana ta saka ta ce, "Ai da yake ma sai nan da kusan minti 20 jirgin zai ɗaga." Safwan ya ce, "Nana ba ko magana ko?" Dafe baki Nana ta yi ta ce, "I'm sorry ya Safwan, na yi busy ne." Murmushi Safwan yayi ya ce, "Kawai dai ki ce duk cikin ɗaukin tafiyan ne ya sa baki ga yayanki ba." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Tuba nake yaya." Shi ma murmushi ya mayar mata, ya sunkuya ya ɗauki Haidar sannan ya ce, "Matso mu yi hotonmu my angel." Nan kuwa ta tsaban kunya sai ta sa hannu ta rufe fuskarta tana murmushi. Anti Rukayya kuma tana ƙarasawa kusa da Anti Aisha ta ga tana waya da ya Ahmad. Haka ne yasa ita ma ta ɗauko waya a cikin jakarta, nan ta ga ruwan miss call har da na ya Sadiq. Haka ne yasa ta kira ya Sadiq bugu biyu ya ɗauka. Suna nan suna waya da Nana, Safwan kuma suna hotonsu. Duk da rabin hankalin Anti Aisha yana kan Nana, amma sai ta yi shiru bata ce komai ba. Bayan Anti Aisha sun gama waya ne take cewa, "Anti Rukayya, ina Nabila, me yasa bata zo musu rakiya ba?" A nan Anti Rukayya ta ce bata jin daɗi ne, kanta ke ciwo, shi yasa bata rako mu ba. Anti Aisha ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya, amma da ta zo tunda a mota ne." Murmushi kawai Anti Rukayya ta yi. Bayan komai ya kammala ne jirgin su ya ɗaga zuwa London. Nana da Haidar side ɗinsu ɗaya, Anti Aisha da Rukayya su ma side ɗinsu ɗaya. Sai da Nana ta ga jirgin ya ɗaga sannan hankalinta ya kwanta, domin da tana ganin kamar wani abu zai gifta wa tafiyar tasu. Haka ne ya sa ɗagawa ta ce yana ɗagawa ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Dariya Anti Aisha da Anti Rukayya suka yi domin sun san abin da ya saka Nana faɗin haka. Tafiya suke mai tsayin gaske har Nana ke ayyana, dama haka London ɗin take da nisa, ai kuwa idan haka ne su Yaya Ahmad suna lulawa. Amma shine idan Yaya Ahmad ya dawo sai ka rantse ba wata tafiya mai nisa ya yi ba. Sun ɗan tsaya a wani gari, haka ne ya sa ba su shiga London ba sai wajen ƙarfe 1:54. Kafin su isa ma har Yaya Ahmad da Yaya Sadiq sun iso airport ɗin domin taron su. Ba su suka bar airport ɗin ba sai wajen 11.
A gajiye suka ƙarasa masaukinsu. Lokacin har Haidar ya yi bacci, baban shi ya saɓa shi a kafaɗa. Idan ka ga Yaya Ahmad da Yaya Sadiq sai murmushi suke saboda ziyarar iyalinsu. Babban falo ne wanda ya ji komai da komai, sai da kuma ɗakuna guda uku, bedroom a ciki, ga kicin, ga toilet a kowane bedroom. Haka ne yasa Yaya Ahmad ya ce, "Nana, mu je in kai ki bedroom ɗin ku ke da Haidar. Idan kuka yi wanka sai ku ci abinci ku huta ko?" Murmushi Nana ta yi ta bi shi a baya. Suna shiga ya kwantar da Haidar ya ce, "Ki shiga toilet ɗin, akwai komai na buƙata. Kin ji ƙanwar mu?" Da to Nana ta amsa mashi, ta miƙe tare da shigewa toilet ɗin. Ko da Nana ta shiga ta yaba da tsaruwar toilet ɗin, komai gwanin sha'awa, ga bedroom ɗin ma da falon, komai sai masha Allah. Bayan Nana ta yi wanka ta ɗauro alwala domin ramuwar salloli, sai da ta idar da sallah kafin ta miƙe ta tashi Haidar wanda bacci ke cike da idon shi. Ta mishi wanka sannan suka fito ta saka mishi kayan bacci. Ita ma shiryawa ta yi cikin kayan baccinta. Suna zaune tana duba waya sai ga Anty Aisha da Yaya Ahmad sun shigo ɗauke da abinci a aji. Ɗauke da abinci. Ajiye wayar Nana ta yi tana mai karɓan abincin. Anty Aisha ta ce, "Baccin ya koma?" Nana ta ce, "Eh anty, daga yi mishi wanka sai ya koma, nayi nayi ya tashi, amma kin san Haidar da nauyin bacci." Ya Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Ƙanwata, maza ki ci abinci kada ya yi sanyi domin tun ɗazu muka yi oda shi." Nana ta ce, "Yaya, to shi Haidar fa?" Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Ya riga da ya yi bacci, idan ya tashi cikin dare sai ki bashi ko madara ya sha." Dariya Nana ta yi ta ce, "Ai yanzu Haidar ya zama big boy, komai ci yake har da nama." Suka sa dariya. Yaya Ahmad ya ce, "My love, mu je ko ke ma ki ci abincin?" Anty Aisha ta ce, "Ni ba ma wata yunwa nake ji ba domin mun ci snacks a jirgi. Haidar ɗin ma ba wani yunwa yake ji ba." Yaya Ahmad ya ce, "Amma my love, kwana da yunwa ba shi da amfani, snacks ne dai zai riƙe miki ciki. Don Allah mu je ki ci abinci." Anty Aisha ta ɗago ta kalli Nana, ta gama hankalinta ba a kansu yake ba domin dan dangwala wayarta ma take. Miƙewa ta yi, Yaya Ahmad ya riƙe hannunta yana cewa, "Yi a hankali my love, domin kun shawo hanya akwai gajiya." Anty Aisha ta ce, "Ki ajiye wayan nan ki ci abinci." Sai sannan Nana ta ɗago ta ce, "Ya Safwan ne wai yana mana ban gajiya." Jim Anty Aisha ta yi kafin ta ce, "Muna amsa, ki kashe data ki ci abinci ki kwanta. Wallahi idan na shigo na ga baki kwanta ba, kin san ni ai." Duk maganar da suke, Yaya Ahmad kuwa Allah Allah yake ta je domin ta ci abinci. Haka ne ya sa ya ce, "Ƙanwata, ki ci abinci sai ki kashe muku hasken ɗakin." Sannan ya yi addu'a kafin kwanciya. Kin ji nanan mu? Dariya abin ya ba su ita da Anty Aisha. Haka ne ya sa ta ce, "Insha Allahu yaya, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin 'yan albarka." Ya ja hannun Anty Aisha suka fita. Anty Aisha tana so ta yi wa Nana magana amma ya ja hannunta, haka ta haƙura. Bayan fitarsu, kamar yadda Anty Aisha ta ce ɗin haka Nana ta yi, ta kashe datar sannan ta ɗauki abincin ta fara ci. Bayan ta kammala ta kashe musu wutar ɗakin domin ita ma baccin ne a cikin idonta. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe Nana ta ji shiru daga Yaya Ahmad ɗin har Yaya Sadiq, babu wanda ta ji motsinsu. Wannan ya nuna cewar duk ba su tashi ba. Gashi Anty Aisha ko leƙo su ba ta yi ba. Haka ne ya sa bayan Nana ta yi wa Haidar wanka ta shirya cikin kaya masu kyau, ita ma ta je ta yi wanka ta shirya cikin riga da wando masu kyau. Gadon ya matse daga ƙasa. Bayan gama shiryawar tata ne Haidar ya dame ta da kiran "Mommy, mommy." Nana ta ce, "Ka yi haƙuri masan, yau mommy ta yaye mu ni da kai." Daga kai daga kai yayi yana kallon ta, can ya kuma cewa, "Eh Nana mommy." Wannan karan sai ya bata tausayi. Haka ne ya sa ta ɗauke shi ta ce, "Mu je falo in sa ma cartoon, kana so?" Gyaɗa mata kai yayi alamun eh. Murmushi Nana ta yi tana sumbatar shi suka fito. Bayan ta saka mishi cartoon ɗin ta wuce kicin ta haɗo mishi madara mai kauri. Kafin ta dawo sai da ta bari ta ɗan sha iska kafin ta zauna. Tana bashi har sai da ya ture kafin ta tashi ta koma kicin ɗin. Tsayawa ta yi tana ƙarewa kicin ɗin kallo, tana tunanin to me ma za ta yi musu domin breakfast. Motsin mutum ta ji a falo, haka ne ya sa Ta ɗan leƙo don ganin waye. Yaya Sadiq ne yake yi wa Haidar wasa. Ganin ta leƙo ya sa ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Ganin sai kallon kicin ɗin take tana tunani ya sa ya ce, "Me kike tunani, bloody na?" Ta shagwaɓe fuska Nana ta yi ta ce, "Ya Sadiq, na rasa me zan haɗa mana domin breakfast. Shine ka gani ina sakawa, saƙawa da warwarewa." Dariya yayi ya ce, "Mu je falo ki zauna na hutashe ki." Turo baki Nana ta yi ta ce, "Yaya, kalli time fa, yunwa mana." Murmushi ya yi Yaya Sadiq ya ja kunnenta ya ce, "Kin yi kyau sosai irin wannan shigar, ai sai ki sa je da 'yan London ɗin." Dariya Nana ta yi suka fito falon. Ya ce, "Yauwa, zauna mu yi kallo domin na riga da na yi oda, yanzu za a kawo abinci a cici." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Haba yaya, ai dole mutum ya ji yunwa kusan 12 rana. Wai ina Anti Rukayya ne? Tana bacci bata tashi ba tuku," cewar Yaya Sadiq. Nana ta ce, "Ai ko dai akwai gajiya gaskiya." Kallon ta Yaya Sadiq yayi ya ce, "To ke me yasa baki huta ba?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Yaushe zan samu bacci bayan ga ni ga Haidar yana ta damuna?" Kash, masu dakonmu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba na wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to sai a dangwala mana wannan ƙararrawar. Idan aka taɓa ta, duk sanda sabon shirinmu ya zo zai muku ƙararrawa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.